الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu. Har yau dai muna bayani akan khalifa na uku, Zunnurain, Usmanu bin Affan, wanda ɗaya ne daga cikin khalifofin nan huɗu da duniya ta yi shaida da cewa su ne khalifofi shiryayyu, wanda jiya mun yi bayani kan irin yanda Usman ya riƙa ɗibar dukiya yana sawa cikin hanyar Allah. Ɗibar dukiya yake yi yana zuba ta cikin addinin Allah, yana bayarwa dare da rana, bayarwa ta irin ta wanda bai tsoron talauci. Haka aka yi da dukiyoyinsu Usmanu, su Abubakar As-Siddiqul Akbar da manya-manyan sahabbai Musulunci ya riƙa yaɗuwa a duniya har musulunci ya game ko'ina a cikin duniya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo, yabo mai girma ga irin wannan aikin da suka yi. A Suratu Tauba aya ta 20, Allah Maɗaukakin sarki na cewa wallazina amanu wa jahadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وجاهدوا
Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم المفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina amanu, kuma waɗannan da suka yi imani. Allah Maɗaukakin sarki yana ishara ga irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Usmanu bin Affan, waɗanda suka yi imani wa hajaru, sa'annan suka yi hijira. Wanda babu shakka Usmanu ya yi imani, sannan kuma ya yi hijira daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha, sa'an ya sake hijira daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha, sa'an ya yi hijira zuwa Madina. Kun ga shi dukkanin hijirorin da aka yi gabaki ɗaya cikin musulunci ya yi su ko? Kaga ya shigo cikin wahajaru kenan. Sannan wajahadu, suka yi jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma rayukansu, wanda duka Usmanu ya cika wannan, domin ku yayi jihadi da dukiyar shi, kamar yadda muka ji misalai a jiya. Ya ɗibi dukiya ya zuba a can, ya ɗibi dukiya ya zuba a nan. Tun yana babban multibiloniya har Usmanu ya koma talaka, dukiyar shi ɗiba yake dare da rana yana bayarwa cikin hanyar Allah. Ya yi jihadi fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, ya yi da dukiya ta yi, sa'an nan kuma ya yi da rayuwa ta yi, domin ku ya halarci yaƙuƙa daban-daban. Duk da yaƙin Badar da bai halatta ba, muna da hadisai waɗanda suke kafa hanzari gare shi cewa bai halarci yaƙin Badar ba saboda ya zauna gida ne ya yi jinyar ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi jinyar Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, inda har manzon Allah ya ba shi kaso wanda ake ba sojoji waɗanda suka ji yaƙi daga cikin ganima, saboda manzon Allah ya yi hukunci da cewa ma Usmanu ya halarci yaƙin Badar. To haka sauran yaƙoƙa tare da Usmanu aka je aka yi, ya ɗauki takobin shi aka sara ya sara. Don haka ya yi jihadi da dukiya kuma ya yi jihadi da rayuwa ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mutanen a azamu darajatin, su ne mafi girman daraja a gurin Allah, su ne mafi girman daraja. Ashe ko kaga iyakar taɓewa, mai girman daraja wanda Allah da nassin Ƙur'ani ya ce mai girman daraja ne, a ce yau kawaye gari ba wanda kake zargi in ba irin shi ba, kawaye gari ba ka adawa da kowa sai shi, kawaye gari ba ka faɗa da kowa sai shi, kawaye gari ba ka aibanta kowa sai shi. Don haka shi ka a wurin Allah wa'annan sahabban suna da mafi girman daraja. A aya ma ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ba ni Ƙur'ani, Ƙur'ani, Ƙur'ani.
يبشرهم ربهم برحمة منه وفضل وأن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa Allah ya nemi musu bushara su waɗannan sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka cika wannan siffar, Sun yi jihadi, sun yi imani, sa'annan sun yi hijira, sa'annan na uku kuma sun yi jihadi, jihadin nan kuma da dukiyoyinsu, sa'annan da rayukansu. To sahabbai da dukkanin waɗanda suka cika wannan siffar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya nemi musu bushara. Kun ga duk lokacin da aka ce bushara, magana ce ta alkhairi ko? To Allah ya nemi musu bushara bi rahmatin minhu, da rahama ta daga gare shi, waridwanin, da kuma yarda. Allah ya nemi musu bushara bi rahmatin minhu, da rahama ta daga gare shi, waridwanin, da kuma yarda, wajen natin, da kuma aljannoni, lahum fiha na'imun muqim. Ya uwa musulmi fa, Allah ya musu bushara da rahama, sannan da yadda da aljannoni. Ashe kun ga 'yan aljanna ne bi nassil qur'ani ko? Sannan musamman ridwanullahi, yarda Allah. Wannan yardar ta Allah ba ta samun kowa sai faɗa aljanna. Allah bai yarda da kowa sai ɗan aljanna. Sannan ko a cikin aljanna ma hadisi ya tabbata, baya an kai 'yan aljanna aljanna, an ba su dukkanin nau'i na ni'ima, har sun waye gari suna ganin ba wanda ya kai su jin daɗi, kuma babu wani jin daɗi da wata ni'ima da rahama ta Allah wadda ba su samu ba. Wanda ma shine talaka 'yan aljanna, wanda shine ƙarshe 'yan aljanna ga shiga, shine mutumin nan da annabi ya ce za a fito da shi daga wuta, a sa shi cikin ruwa na makwararar 'yan aljanna, a wanke shi, nama ne ya tsiro, duk naman da wuta ta ci ya fita, sabon nama ya tsiro. Ana cikin yanayin haka a ɗauke shi a kai shi ga aljanna. Allah ya ce mishi ka yi guri, duk abin da kake so ka faɗi a baka. Ya iya guri ne Allah ya bashi. Da ƙarshe a sa shi aljanna, shine za a ba aljanna girman wannan duniyar hallunki 10 da abin da ke cikinta gaba ɗai, shine za a ba irin wannan. Shine talaka ya aljanna mafi tsiya. To ya aljanna na cikin aljanna, sai Allah ya ce musu kuna da wata buƙata wadda zan kuke buƙatar in yi muku? Sai ya aljanna su ce ya Allah, akwai abin da ba a yi muna ba, ai mu ganin mu ya Allah komai ai muna. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce akwai abin da bai yi muku ba. Sai Allah ya ce na yadda da ku. Wannan yardar ta Allah sai su ji tafi aljannar da abin da ke cikin aljanna daɗi. To gashi na Allah ya ce ya yadda da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin. Allah ya ne musu bushara da rahama ta daga gare shi, sa'an nan da yarda da kuma aljannoni. Lahum fiha naqimun muqim, suna da ni'imomi tsayayyu a cikin wannan aljannar, babu wani abu na ni'ima face suna da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta muna ya ce tsuntsu ne zaka gan shi, wuya ne ya yi girman wuyan raƙumi, shi ne yake zagayawa cikin aljanna, kuma soyayyen tsuntsu ne yake yawo. Akwai gasasshe, akwai dafaffe, akwai fefe soup nashi, akwai menene, komai akwai. Za ka ga shanuwa da hufa tana tafiya, kawai kana so za ka kira ta sai ta zo, in kawo ta kaka so sai ka cire ka ci. ‘Ya'yan itacen marmari kana kwance, in ka ji kana buƙata sai ka ji ɗan iccen mangwaro yana kokowa da bakinka, ƙoƙari yake ya shiga. Ni'ima ce wadda take tsayayya. Allah ce khalidina fiha abada, suna madawwama a cikin aljannonin har abada, suna madawwama cikin aljannonin har abada. La haula wala quwwata illa billah. Kaga Allah ya tabbatar musu aljanna saboda me? Saboda sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. To mu duba ƴan uwa musulmi, Don haka mai kwaikwayo a cikin rayuwarsu, kada a karanta muna kawai mu ji daɗin labari a wuce. Mu riƙa kwaikwayo cikin rayuwarsu. Duk abin da muka ji sun aikata, mu yi ƙoƙari iya namu ƙoƙarin, mu yi iya namu, mu ga cewa mu ma mun biyo bayansu, mu ga cewa mu ma mun biyo sawunsu. Kada mu kasance cikin taɓaɓɓi waɗanda kullum karanta musu ake yi, amma kuma ɓannarsu ƙara yawa take yi. Don haka wallahi Usmanu yana cikin manyan mutane. Yana daga cikin girma da falalar Usmanu kasancewa ta ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharu na biljanna. Wayannan al'ashara al-mubashsharu na biljanna wasu zaratan mazaizai ne masu kama da aljanu wajen aiki annabi ya keɓe, wayanda a tarihin musulunci babu irinsu, cikin sahabban annabi babu irinsu, cikin al'ummar annabi babu irinsu. Su 10 annabi ya keɓe, wanda mun san annabi la yantiqu anil hawa, duk abin da yake faɗi wahayi ne daga Allah. Don haka Allah ya ce ya sanar da duniya ga wasu mutum 10 waɗanda sun ƙulla ciniki da Allah kuma sun sallama, kuma Allah ya yi farin ciki da cinikinsu, Allah ya gamsu da cinikinsu, sun sayi yadda ya kamata a sayi. Zaratan mazaizai ne guda 10. Allah Maɗaukakin sarki na cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce minal mu'minina, daga cikin mu'minai, rijalun akwai wasu zaratan mazaizai, sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda sun gaskata abin da sun ka ɗaukan ma Allah alƙawali, alƙawalin da suka ƙulla da Allah na cewa za su ba da rayukansu kuma za su ba da dukiyoyinsu, za su ba da duk abin da suka mallaka fi sabilillahi. To wannan alƙawalin Allah ya buga stamp a cikin Alƙur'ani ya ce sun yi gaskiya, domin ko sun cika wannan alƙawalin. Minhum man qada nahba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna. Dama menene buƙatar ɗan adam a duniya? Shine ya mutu ya samu aljanna ko? To daga cikin su akwai waɗanda sun biya wannan buƙatar, sun aikata aikin da Allah ya lizimta musu shiga aljanna. To sai annabi ya ambace su su 10. Duk da yake ba su 10 kaɗai ne cikin sahabban annabi 'yan aljanna ba, annabi ya yi tema mutane bushara daga cikin sahabban shi. To amma wannan wani certificate na za a ba su a special certificate. Ko a sahabban annabi waɗannan su ne mafi ɗaukaka, waɗannan su ne mafi daraja, waɗannan su ne ƙoli ko cikin sahabban annabi. Sannan ko a cikin 'yan aljanna waɗannan general general ne, su ne general general a cikin 'yan aljanna. Sai ka wuce gidajen general sannan ka kai major general ko? Darajarsu tana can sama. Manzon Allah ya ce za ka riƙa hango ɗayansu kamar yadda kake hangen taurari. Kai kanka na cikin aljanna za ka ɗaga kai kasancewa Abubakar ya fi ka. To waɗannan mutanen 10 muna da hadisai daban-daban. Akwai hadisin Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, sa'annan akwai na Abdurrahman bin Auf, akwai ma na Ali bin Abi Talib. Hadisai ne waɗanda suka zo daga waɗannan sahabban guda uku. To idan mun ɗauki ruwayar Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, za mu same shi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane 10 'yan aljanna ne. Wato Allah ya ba shi certificate na aljanna ya raba ma wasu mutane 10.
Ko a cikin aljanna, cikin al'ummar annabi, waɗannan su ne sarakuna. Ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Sa'adu fil janna, wa Abdurrahmani fil janna, wa Abu Ubaida fil janna. Sai ya yi shiru, sai aka ce faƙila lahu manil ashir, aka ce wane ne na goma? Ƙala, ya ce ana. Shine Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Nufail, Sa'idu ɗan Zaid. Waɗannan su ne sahabbai 10 da ake kira al'ashara al-mubasharu na biljanna. Kuma wannan hadisin ya ratsa littattafai da dama. Ka samu Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4648 da hadisi na 4649, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3757, sa'annan da littafin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 133 da hadisi na 134. Hadisin ya fito a littattafai ga sunan daban-daban cewa Usmanu bin Affan babu shakka yana cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna. A hadisi na 3757 a Aljami na Imamu Tirmizi, kuma shine hadisi na 134 a Sunan Ibn Majah, Sa'id bin Zaid yana cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama bi Hira'a, ya ce mun zamo tare da manzon Allah a bisa ga Hira. Duk da yake wasu ruwayoyi sun nuna cewa inda suke bisa gare shi shine dutsen Uhud. Sai dutsen ya girgiza saboda nauyin waɗanda suke a kan shi, sai ga dutse yana girgizawa saboda manzon Allah yana sama tare da manya-manyan sahabbai. Dutse ma sai da ya ji cewa lallai akwai manya a kan shi, don haka dutse ya fara girgizawa. Dama Allah ya ba mu labari ko aduwar watsun ma akwai masu tsoron Allah. Kuma annabi ya faɗa muna a garin Makka yana jin duwatsu su nemi shi sallama, suna assalamu alaika ya Rasulallah. Ya saba jin duwatsu su nemi shi sallama, ya ce ni na san duwatsun da ke min sallama a garin Makka, yanzu haka ina iya gwadin su. To wannan dutsen sai ya girgiza. Faƙala, sai manzo Allah ya ce usbut Hira'a, ya kai dutsen Hira, ya ce ka nutsu, ka tabbatu a gurinka, ka daina girgizawa. Fa innahu laysa alayka illa nabiyyun, ya ce babu fa wanda yake akan ka in ba annabin Allah ba, au siddiqun, ko kuma siddiqi, au shahidun, ko kuma shahidi. Kila manhum, sai aka ce masa Idu bin Zaid, shin su wane ne ke bisa dutsen? Sai lissafa su, ya ce manzon Allah yana saman dutsen, Abubakar yana saman dutsen, Umaru yana saman dutsen, Uthmanu na saman dutsen, Ali na saman dutsen, Abdurrahmani na saman dutsen, Sa'adu na saman dutsen, sa'annan Talha na saman dutsen, Zubairu na saman dutsen. Ya ce ni kaina ina saman dutsen. Kaga duk da dutse ya san darajarsu ko? Amma ya kai can al'umma ta sai ga wasu mutane waɗanda ba su san darajar waɗannan mutanen ba. Kullum tunaninsu su zaga ko kuma su aibanta ga waɗannan mutanen, kuma suna iddi'a'in wai su suna son dangi annabi ko? To mai son annabi yana zagin Usmanu? Yau ko dai matsayin dangi, mahaifiyar Usmanu jinin gidan manzon, jinin dangin manzon Allah ce. Domin koto bashiyan manzon Allah ce, da mahaifiyarta da baban manzon Allah ubansu guda.
Ashe ɗan uwan manzon Allah ne kake zagi. Haka ma masu zagin irin su Sa'ad ibn Abi Waqas, wanda mutanen Kufa aka samu wasu takadarai, Umar ya naɗa shi ya zama shugaba gare su, yana ba su sallah. Suka je suka tarar da Umar Al-Faruq, suka ce Sa'adu bai iya sallah ba. Gashi Sa'adu shekara ta 23 a makarantar Annabi yana karatu. Shekarar da aka aiko Annabi, wannan shekara ya karɓi musulunci. Kaga kamar suna son su ce manzon Allah bai iya karantarwa ba ko? Kuma Sa'adu ɗin nan ɗan uwan manzon Allah ne. Jabir bin Abdullahi yana ba mu labari, ya ce manzon Allah har bugun gaba yake da Sa'adu ibn Abi Waqas. Ya ce wata rana ana zaune cikin sahabbai, sai ga Sa'adu ya fuskanto. Sai manzon Allah ya nuni Sa'adu, ya gwada masa sahabban shi, ya ce haza khali, ya ce wannan kawuna ne. Ya ce falyuri nimr'un khalahu, ya ce shi kuma o'o ya gwada mini wane ne kawun shi. Don haka Annabi har alfahari yake yi da cewa kawun shi ne, domin ko ɗan uwan Amina ne, mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaji wasu sun ce bai iya sallah ba, domin gurinsu na su tozarta su walakanta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan Sa'adu yana cikin mujabu da'awa, waɗanda da sun roƙa da Allah ya karɓa. Da zai roƙi Allah ya ce yanzu za a riƙa zuba ruwa jihar Sokoto, ba a barin zuba ruwa sai Disamba. Wallahi da ya roƙa bai aji hannu sai ruwan sun fara, ko ba za su ɗauke ba sai Disamba. Muna da hadisi a Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3751. Annabi sallallahu alaihi wasallam roƙo yake ma Sa'adu saboda irin alkhairin da ya gani na Sa'adu da irin imanin Sa'adu. Annabi ya ga babu abin da zai biya Sa'adu da shi face ya roƙan ma Sa'adu Allah. Ya ce Allahumma stajib li Sa'adin iza da aka. Ya ce ya Allah ka karɓa ma Sa'adu duk lokacin da ya roƙe ka. Don haka duk lokacin da Sa'adu ya roƙi Allah, kai tsaye Allah zai karɓa. Tare da cewa ko waɗannan sahabban irin su Sa'adu ibn Abi Waqqas, waɗanda ake suka da abin da ake aibanta su, wallahi babu wanda ya kai su so Annabi. Wasu malamai har suna ganin ma suna da wani connection wanda ko ba su tare da Annabi, in abu zai faru da Annabi za su ji ga jikinsu, saboda irin tsananin son da suke ma Annabi. Da za ka yi tunanin kana son ka cutar da Annabi, Sa'adu zai ji a cikin zuciya ta akwai mai son cutar da Annabi. Da za ku laɓe ku yi mitin kuna son ku cutar da Annabi, da Sa'adu zai ji cewa cikin zuciya ta akwai waɗanda ke mitin na su cutar da Annabi. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, a Sahhu Kutubil Musannafa, hadisi na 2885, Sahihu Muslim hadisi na 2410, Aljami na Imamu Tirmizi hadisi na 3756, daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ummul Mu'minina ta ce sahiran Nabiyu sallallahu alaihi wasallam maqdamahul madinata lailatan. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi firan dare a wani dare wanda yake farko-farkon lokacin da ya yi hijira ya sauka garin Madina. Lokacin bacci ya yi, manzon Allah yana son ya kwanta. To amma sai ya ji ga zuciyar shi cewa kamar akwai wasu na can suna mitin na su cuta mishi. Don haka Annabi sai bai samu natsuwa da gurin ba. Aisha ta ce lafiya ya Rasulallahi? Annabi ya ce laita rajulan salihan ya harusuni laila, ina ma a ce za a samu wani mutumin kirki wanda zai yi gadi na a cikin wannan daren. Ya ce domin ina ji cikin raina kamar akwai wani sharri wanda ake kullawa. Ummul Mu'minin ta ce fa baina na hannu kazalik ismina Khashkhashatas sila, kwatsam sai muka ji motsi na takobi, ana fau fau da takobi. Faƙala, sai annabi ya ce, man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ce, Sa'adu ibn Abi Waqqas. Ya ce, ni ne Sa'adu ɗan Abi Waqqas. Annabi ya tambaye shi ya ce, ma ja abika ya Sa'adu, me ya zo da kai ya Sa'adu? Sai Sa'adu ya ce, wa qa'a fi nafsi khawfun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, wallahi cikin raina ina jin tsoro ana son a cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa ji'tu aharusuhu, don haka sai na zo in yi gadin Annabi. Nan take Annabi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, Allahumma stajib li Sa'adin iza da aka, ya Allah, duk ran da Sa'adu ya roƙe ka, Allah ka karɓa mishi. Sannan Annabi ya kwanta ya bacci. Don haka su har wani connection ke gare su, duk abin da zai iya samun Annabi suna ji ga jikinsu. Kuma Sa'adu ɗin nan shine manzo Allah ya ce, irmi Sa'adu fidaka abi wa ummi. Lokacin yaƙin Uhud, yaƙi ya yi runtsi, ta kubba kawai kake gani, sauke kanun mutane ake yi, jini na ta tsarge ko ina, hargowa kake ji da nishin mazaizai. Shi ko Sa'adu na nan babu abin da ya dame shi face ya yi gadin Annabi. Shi a kashe shi in kashe shi za a yi, in dai ya tsare Annabi to buƙatar shi ta biya. Don haka wani kafiri ya sullato yana so ya zo a wajen Annabi, Sa'adu ya kora shi da takobi har sai da wandon kafirin ya cire, yana gudu haka tsirara. Manzon Allah ya yi dariya ya ce, irmi Sa'ad, ya ce ka harba ya kai Sa'ad, fida ka abi wa ummi, ni manzon Allah uwata da ubana fansa ne gare ka ya kai Sa'adu. Amma gashi wasu zagin irin wannan Sa'adu suke yi har wa yau, zagi na haihuwa, suna aibanta shi da miyagun kalamai daban-daban, kuma sun yi rubuce-rubuce daban-daban suna aibanta Sa'adu, suna aibanta sahabban Annabi daban-daban. Ko ba su da aboki sai wanda yake ƙoƙarin ya kushe sahabbai. Duk fa masu ɓarnar da ke bisa doron ƙasa ba su dame su ba, sahabbai ne kurum suka dame su. Wani babban malami wanda ake kira Bishirun Abul Khasib, kamar yadda Imamun Lalaka'i ya zo da shi a Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, ya ce ni mutum ne tajiri, ɗan kasuwa ne mai yawan dukiya. Yace kuma ina yawan zama ne a ƙasashen Kisra. Yace can nake zama. Wannan ya daidai da lokacin da kuma waɗannan masu zagin waɗannan sahabban suka yaɗu ko'ina. Idan ba ka da ilimi sai su ɗauke ka su jefa ka cikin zagin waɗanda sun fi ka daraja, sun fi iyayenka daraja. Ya ce kuma ni mutum ne mai yawan kyauta, duk inda wani aiki alkhairi ya tashi ana zuwa a faɗa mini. Don haka wata rana sai wani daga cikin lebarorina ya same ni, wanda wannan mutumin ana kiran shi Ashraf. Sai ce mini lallai akwai wani mutum a can bayan gari yana can fa ya mutu, kuma babu likafani. Ya ce sai na haura kuma ta na haura, na ce sai na je zan sai likafani in bayar, sa'an nan kuma in yi sallar. Ina fatar Allah ya bani ladan wannan aikin. Ya ce don haka na haura kuma na haura na je har bayan gari inda yake. Ya ce sai na tarar da shi gashi kwance, sun ɗauki wani bulo sun ɗora ga cikin shi, alhalin kasancewar ya mutu. Na duba wa ma'ahu na farin min ashabihi, tare da shi akwai jama'a ta abokanin shi. Na ce musu ya kuma sha'anin wannan mutumin? Suka bani labari ne, fa zakaru min ibadatihi wa fadlihi, suka ambaci yawan ibada ta da yawan falalate. Ai mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mai yawan azumi, mutum ne mai yawan karatun Qur'ani da ayyukan alkhairi.
Ya ce nan da nan na ce aje a saule kafani. Irin wannan mutumin ai irin su ne ake so ka sa dukiyarka wajen jana'izarsu. Ya ce wa ba'athna ila hafirin an yi hafira lahu qabran, ne aika zuwa ga muka aika zuwa ga mai ginan kabari, muka ce ya gina mishi kabari. Wajalasna nashanu lahu alma'a linagsilahu, muka zauna muna dafa mishi ruwan zafi domin in sun ɗan yi zafi sai zan mu yi mishi wanka da waɗannan ruwan. Ya ce fa inna kazalika, ya ce muna nan ciki wannan yanayin, muna jiran ruwan su gama dahuwa, in sun dahu sa'annan mu surka su mu ɗibe su mu yi magawashi wanka. Ya ce iz wasabal mayyitu wasaba, sai kawai muka ga mamaci ya zabura wata irin zabura. Fa nadaratil labina, nan take bulu ya gangara ya faɗi an batsanihi. Wa huwa yad'u bil waili was suburi wan nar, ya dafe kai yana boni da bala'i da musiba sun tabbata gare ni da wuta. Mamaci ya miƙe yana faɗin wuta da bala'i sun tabbata gare shi. Fafazi'a ashabuhu anhu, ya ce nan fa sai dukkanin abokanai suka firgita daga gare shi. Ko kai ne kaga gawa ta miƙe, kaga sai dai a yi baya ko? Mai ƙarfin halin kenan, wanda ma bai da ƙarfin halin ai sai dai a kamo shi kilomita 2 ko? Don haka abokanan shi suka riƙa yi baya-baya. Ya ce na yi ta maza fada nautu, na matso hatta a kasto bi adadihi, har sai da na riƙe ƙunjin shi haka. Fahazastuhu, ya ce na girgiza shi. Sun maƙultu mara aita, ya ce wai menene ka gani, wa ma haluka, ko menene halinka, shi mutuwa ce kai ko doguwar suma ce kai? In doguwar suma ce kai, me ka gani cikin suman taka? Sai ce wallahi mutuwa ce na yi. Ya ce kuma labari na yana da ban al'ajabi, yana da ban tsoro. Ya ce domin ko can a cikin rayuwa ta sahibtu mashiyahatan min ahlil Kufa, ya ce na zauna na yi sahabantaka da wasu dattawa da wasu tsofaffi a cikin mutanen Kufa. Fa adkhaluni fi dinihim wa hawahum, suka shigar da ni cikin addininsu da son rayuwarsu. Ala sabbi Abi Bakrin wa Umara, sun shigar da ni ne cikin addininsu da son rayuwarsu na zage Abubakar da Umar. Dare da rana babu waɗanda muke aibantawa, babu waɗanda muke ta neman laifinsu in ba Abubakar da Umar ba. Wal bara'ati minhuma, da kuma bara'a daga gare su. Yace ka ji aikin da na kasance. Yace yana faɗa min haka sai ni ce kama bakinka. Yace yi shiru, bari haka nan, bari haka nan. Yace ka tuba ga Allah, tunda har Allah ya gwada maka kuskurenka. Sai ce ina? Yace an yi latti ai. Yace ai mai aukuwa ta riga ta auku. Yace domin ko ni da ka gane ni na riga na mutu. Yace an ɗauki rayuwata an gwada mini gidana na wuta, an gwada mini nau'in azaba da za a yi mini, an gwada mini bala'in da zan haɗuwa da shi. Yace na yi hargowa. Yace sai aka ce to a ƙyale shi ya dawo duniya domin ya faɗa ma waɗannan da suka sa shi cikin wannan aikin cewa fa ga irin makomar da ya samu, in ma su tuba in kuma su ci gaba. Daga nan sai ya koma. Wannan mutum ya ce sai na girgiza, na girgiza ina. Ya ce sai na tashi na ce ni kam ku bani likafani na, ba za a samu wannan likafani da dukiyata ba, kuma ni ba zan halarci jana'izar shi ba. Ya ce na kwashi yana wani gaba. To ire-iren waɗannan sun yi ta faruwa, waɗanda nan na yi ta ba mu misalansu ko? Waɗanda Allah ke gwada muna aya ta cewa zagin waɗannan mutanen ba aiki alkhairi ba ne. Allah bai yarda da zaginsu ba. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake kira Sufyanu Sauri, wallahi ɗaya ne daga cikin manyan malamai Kuma waliyan Allah. Ɗaya ne daga cikin malaman kuma waliyan Allah na gari, wanda anan ma na yi muni bayanin wata karama da ya samu, wanda in ya je rijiyar Zamzam ya kamfaci ruwan Zamzam, in ya sha, in ya raga, in ka zo ka ɗauka, ko da za ka sha sai ka ji ka kana shan madara. Sai ka ji ka kana shan madara. To Sufyanu Sauri ya ce wata rana na tashi sallar asuba, ya ce makwabcina yana da wani mahaukacin kare, irin birid ɗin nan na karnuka, wanda in ya tauna sai an cin makashi. Ya ce ina huduwa haka sai na kicibis ga kare can. Ya ce sai na samu guri sai na sulale na zauna. Ya ce na fake ina jira in karen ya wuce ni kuma sai in wuce. Ya ce karen ya gaban wuce ba. Ya ce sai kare ya taso ya fuskanto ni, ya ƙuro mini gani haka, yana karkaɗa bindin shi. Ya ce abin mamaki sai kare ya buɗe baki, sai na ji kare na faɗa mini, menene ya sa baka je wajen sallah ba? Sai na ce mishi to ina tsoronka ne don ina gudun ka cutar da ni. Sai ce to ani ba irin ku aka wakilta ni ba, ba ga irin ku aka wakilta ni ba, inna ma umirtu biman yashtamu Abi Bakrin wa Umara. Yace aini an hore ni ne da in yi cizo ga duk wanda yake zagya Abubakar da Umar. Ki don haka ka duba duk wanda ka gana ciza zagin Abubakar yake yi da Umar. Don haka wallahi waɗannan sahabban sun wuce mu zage su. Babu abin da za mu ce gare su face abin nan da Allah ya ambata musu, shine radiyallahu anhum. Allah ya yadda da su. To kun ji waɗannan 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa duka ya ce yan aljanna ne ko? Kun ga an ba su satifiket na aljanna to a nan duniya. To akwai wasu mara gurbi waɗanda suke so su ƙaryata, su yi musu, su nuna wannan hadisin ba gaskiya ba ne. Su yi ta ƙoƙari su kawo shubuhohi, amma shubuhohin ba su yi ba, domin sai inda ba mazizin suna sa nan ne ake karantar da waɗannan shubuhohin. Amma ma dama ga mazizin sunna, waɗannan shubuhohin ƙaryanka ka karantar da su. Suna suka hadisin Bukhari bai ruwaito shi ba, kuma gobe ka ji suna zagin Bukhari. Suna suka cikin isnadi akwai wane akwai wane, muka ce a'a, ku daina laɓewa, ku zo mu zauna ku gwada muna wanin da wanin. Da za mu yi karatu kan wannan hadisin, to da za mu buɗe shi tiriyan tiriyan sai mu yi kwanaki ana bayani kan hadisin sanadan wa matanan, inda za ka gane ingancin shi. Duk wata suka da za a kawo maka ƙarya ce. Imamu Sha'abi tabi'i ne, ya ce wallahi, ya ce mun haɗu da sahabin annabi ya fi 500, babu wanda bai karantar da mu wannan hadisin ba. Mun zauna da sahabbai sun fi 500, babu wanda bai karantar da mu wannan hadisin ba na al'ashara al-mubashsharu na bil janna. Haka ma yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2319. Hadisi ne wanda Ibnu Asakir ya ruwaito a littafin shi na Tarihu Madinati Dimashq daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Dan Mas'ud yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alqa'imu min ba'di, alqa'imu ba'di fil janna. Yace wanda zai shugabanci al'umma ta bayan wucewa ta da aljanna ne. Wane ne ya shugabanci al'umma bayan wucewar annabi? To annabi ya ce alqa'imu ba'di fil janna, Wanda zai shugabanci al'ummata, wanda zai tsayu akan al'amarinsu bayana, ɗan aljanna ne. Yace wallazi yaqumu ba'dahu fil janna, shi ma wanda zai tsayu da al'amarin al'ummata baya ne ɗan aljanna ne. Wane ne? Shine Umar al-Faruq. Yace wa salisu war rabi'u fil janna, na ukun ma da na huɗu duka 'yan aljanna ne. Wane ne na uku? Shine Usman bin Affan. Wane ne na huɗu? Shine Ali bin Abi Talib. Don haka karantsi da Allah, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali 'yan aljanna ne. Sa'annan ga cikamakin waɗancan su zama su 10. Shi yasa malamai masu ba da tarihin mazaizan musulunci a duk lokacin da za su fara, za ka ga sun fara da waɗannan 10, al'ashara al-mubasharu na biljanna. Za ka ga littattafai daban-daban irin su Siyaru a Alamin Nubala da makamantansu, duka sai sun kai waɗannan 10 sa'annan su ɗauko su sahabbai. Haka suke gudanar da littattafansu. Hadisi ne wanda duniya tashi da inganci ne. Haka ma ko a cikin 10 ɗin, Usmanu shine na uku, ko a cikin 10 ɗin shine na uku. Muna da hadisai da suke tabbatar muna da haka. Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce kunna ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la na'adilu bi Abi Bakrin ahadan. Ya ce mun zamo a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu kwatanta kowa da Abubakar. Abubakar shine sayyidu sahaba, shi ya fi kowa cikin al'ummar annabi. Ya ce summa Umar, sannan na biyu shine Umar, summa Usmana, sannan na uku shine Usman. Ya ce summa natruku ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la nufadilu bainahum. Ya ce sannan sai mu bar sauran sahabbai, ba mu fifita kowa tsakaninsu, muna daidaita su. Wannan hadisi yana a littafin Asahhu Kutubil Musannafa, Sahihul Bukhari, tanki bakin ciki yan kamishin, hadisi na 3697. Sa'annan Abdullahi da Umar har wa yau yake cewa kunna naqulu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hayyun, mun kasance muna faɗa alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye cewa afdalu ummati rasulillah, mafificin al'ummar manzon Allah, wanda ya fi kowa a cikin al'ummar manzon Allah, ba'adahu, bayan manzon Allah, Abubakarin, ya ce shine Abubakar, thumma Umaru, sannan Umar, thumma Usmanu, sannan Usman. Kun ga Usmana a la ayyi halin shine na uku ko? Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4628. Haka ma Ibnu Abi Asim ya zo da shi a littafin As-Sunna, hadisi na 1190. Haka ma Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa ala ukhbirukum bi khairi hadhihi al-umma ba'da nabiyha? Yace eh, in ba ku labari ko kuma eh, ba zan ba ku labari ba game da mafi alkhairin wannan al'ummar bayan manzon Allah. Ya ce shin ba zan ba ku labari ba game da mafi alkhairin wannan al'ummar bayan annabin wannan al'ummar? Kamar mai karbawa ya ce muna nema, ba mu labari ya Ali bin Abi Talib. Sai ce Abubakrin wa Umar wa rajulun. Ya ce Abubakar da Umar da wani mutum, wanda wasu ruwayoyi suka fito da wane ne wannan mutum, shine Usman bin Affan. Wannan hadisin Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi a littafin Al-Musannaf, hadisi na 31,950. Imamu Tabarani ya zo da shi a gurare daban-daban a Mu'jam Al-Awsat, hadisi na 992, hadisi na 2728, hadisi na 3420, hadisi na 6929, hadisi na 7382.
Sa'annan Alhafiz Abubakar Al-Bazzar shi kuma ya zo da shi a cikin Musnad nashi, hadisi na 488, hadisi ne hasan. Haka ma Abdullahi da Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce kunna nukhayyaru bainan nasi fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mun kasance muna zaɓe tsakanin mutane, wane ne ya fi? Ya ce fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa nukhayyiru Aba Bakrin, ya ce na farko muna zaɓen Abubakar shine Abdal, thumma Umara, thumma Usmana. Ya ce sannan Umar, sannan Usman. Wannan shine hadisi na 3655 a littafin Sahihul Bukhari. Don haka ya uwa musulmi, mu dubi irin wannan daraja da girman matsayin na Usmanu. Yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Sa'annan bayan kasancewa ta cikin al'ashara al-mubashsharuna fil janna, ko a cikin su din ma shine na uku, daga Abubakar sai Umar sai shi, na huɗu ɗin shi shine Ali. Duk da yake an samu wasu daga cikin malaman sunna waɗanda suka yi kuskure, suka ce daga Abubakar sai Umar, sa'an nan Ali sai Usman, suka fifitar da Ali akan Usman. Amma mafi sawaba, abin da malamai suka tafi a kai shine daga Abubakar sai Umar sai Usmanu, sa'an nan Ali. Yadda khalifancinsu ya jeru ɗaya bayan ɗaya, haka darajarsu kuma ta jeru. Haka ma muna da hadisi a Sahihul Bukhari. Wata rana manzon Allah ya shiga wani lambu, ya zauna cikin wannan lambun, ya zauna bakin wata rijiya. Abu Musa Al'ashari ya ce sai ni ko na ce yau sai na zama mai gadin manzon Allah. Ya ce sai na dawo ƙofar lambun na ya tsaye, na rufe ƙofa. Can a jima sai na ji ƙwanƙwasa. Sai na faɗa wa manzon Allah ana ƙwanƙwasa. Ya ce je ka buɗe, mai ƙwanƙwasar nan kai mishi albishir ka ce na ce ɗan aljanna ne. Ya ce na ce lalle babbar magana. Na zo buɗe lambun nan ina dibin wane ne kuma ya yi wannan sa'a, wace uwa ce ta haifi wannan ɗa wanda ya taki wannan sa'ar. Ya ce ina buɗewa fa'iza ana bi Abi Bakrin. Ya ce sai gashi Abubakar ne. Abubakar ya je ya zauna. Ya ce sai aka sake kwankwasawa. Na faɗa mu manzon Allah, ya ce je kowane ne faɗa mishi ɗan aljanna ne shi ma. Ya ce na je na buɗe, ina leƙawa haka sai na ga Umar. Na yi mishi bushara, Umar ya shigo. Ya ce na rufe. Ya ce a jima kuma sai aka sake kwankwasawa. Na faɗa wa manzo Allah, ya ce je shi ma ya mai albishir da aljanna. Ina buɗewa sai gashi Usmanu ne. Usmanu ya zauna. Ya ce na sake jin an kwankwasa, na sake zuwa sai gashi Ali ne. Ya ce sai da suka kai su huɗu, duka waɗannan manzon Allah ya ba su satifiket ɗin aljanna a wannan lokacin. Don haka Usmanu yana da satifiket na aljanna daban-daban. Yau da za ka ce ya kawo CV ne a ɗauke shi aiki, kai sai dai ka ce ka yi primary school kaza, ka yi secondary school kaza, ka yi jami'a kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi course kaza Ingila, ka yi course kaza London, ka yi course kaza China, ka yi course kaza Germany. To shi Usmanu zai ce ya yi karatu ga hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan sauran certificate nashi duk na aljanna ne. Duka sauran certificate nashi na aljanna ne. Gashi inda yake cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, gashi inda yake cikin alqa'imu ba'adi fil janna, gashi inda yake cikin kaza. Annabi ya yi mu Usmanu bushara da aljanna gurare sun fi 10. Don haka yana da certificate na aljanna ɗaiɗaiɗai sama ga certificate 10 na aljanna. Sannan daɗin daɗawa, wannan Usmanu ɗin lokacin da aka je sulhun Hudaybiya, kuma abin mamaki ya faru gare shi.
Domin ko manzon Allah ya yi mafarkin cewa ya yi umra. Gashi garin Makka yana hannun mushrikai waɗanda dare da yana rana yaƙan manzon Allah suke yi. Don haka ya za a yi a yi umuran nan, kuma gashi waɗanda suke riƙe da ɗakin Ka'aba, suke riƙe da garin Makka, mushrikai ne, shi kuma yana garin Madina. An yaƙin Badar, an yaƙin Uhud, an kashi abin kashewa mai yawa, akwai gaba mai girma tsakanin juna. Don haka munafukai suka riƙa cewa ai ku ƙyale su su je, dama haka muke so, wata rana su je garin shiga garin na Makka a yi musu ƙofar rago, a kewaye su, a kakkashe su, mu huta. Dama wannan shine aikin munafukai ko? In sun zo ja annabi, ya Rasulullahi, a je a yi umra, a yi umran nan tana da amfani. In sun keɓe gefe kuma su dawo suna faɗin Allah ya kai damo ga harawa. Don haka annabi ya kwashi sahabbai, wanda na daga cikin waɗannan sahabban akwai Usman bin Affan, akwai su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, akwai su Umar al-Faruq, akwai su Ali bin Abi Talib. Ga sunan sahabbai dubu kan dubu, sahabi 400,000. Ya kama hanya daga garin Madina zuwa Makka, tafiya mai nisa, har suka kawo bayan gari. To bayan garin fanan ne mai afkuwa ta afku. Aka faɗa mutanen Makka cewa annabi ya zo zai kawo musu yaƙi. Don haka ya aika Usmanu a je a faɗa musu ba yaƙi muka zo yi ba, mun zo ne domin mu yi umra, mun zo ne domin mu yi umra, ba yaƙi ba. Kafin aika Usman sai da aka dudduba wane ne ya fi cancantar a aika. Duk sahabban aka duba, babu wanda ya cancanta, babu wanda yake da girma da buwaya da matsayi wanda ya kamata a aike shi manzo daga ƙasa zuwa ƙasa irin Usman. Don haka aka aika Usman ya shiga. Sai labari ya cimma manzon Allah cewa ga su can sun kashe Usmanu, sun kashe Usmanu kuma sun ce ba za a yi umurar ba. Manzon Allah ya ce ba su isa ba, ya ce wallahi ba su isa ba, in dai har sun kashe Usmanu ko yau za su gani, domin ku za mu yaƙi su, amma da ba don yaƙi muka zo ba. To ga sahabbai sun gaji, ga su ba su riƙe da makamai, sun zo ne wajen umra, ga su ma sun ɗar maharaminsu. Don haka a ce musu su shirya a yi yaƙi abu ne mai wahala. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da labarin nan ya tabbatu na sun kashe Usmanu za mu yi yaƙi, wane ne zai min mubaya'a ya shigo a yaƙi tare da shi? Ya ce kowane sahabi ya aza hannu ne wanda zai yi mubaya'a. Nan take sahabbai su Abubakar As-Siddiq kowa ya miƙa hannun shi, shirye suke su karɓa ma Allah, kuma shirye suke su karɓa ma manzon Allah cikin kowane hali, kuma ba su saba ma horon Allah, ba su saba ma horon manzon Allah cikin kowane hali. Don haka Usmanu ya aza hannun, Abubakar ya aza hannun shi, Umar ya aza, Ali ya aza, wani ya aza, sahabbai su 400,000 suka aza hannayensu. Manzon Allah ya ɗauka hannun shi ya ce hazali, wannan hannun ni kuma naune ni manzon Allah. To amma kuma Usmanu bai nan, wa ya aike shi? Manzon Allah ya aike shi. Sai ya ɗora hannu ne guda ya ce hazali Usman, ya ce wannan hannun kuma na Usmanu ne. Sai ga wahayi ya zo, mala'ika Jibril ya zo ya ce shi kuma yadullahi fawqa aydihim. Wasu daga cikin sahabbai suka ce wallahi ya sun fi son a ce hannun manzon Allah ya aza ya ce haza, manzon Allah ya aza hannu ne ya ce haza li fulan, ya ambaci sunansu bisa ga duniya da abin da ke cikinta.
Saboda ko hannun manzon Allah ya fi musu duniya da abin da ke cikinta. Allah cikin tabi'ai wanda yake cewa la'anta kuna indi sha'ara, gashin manzon Allah, sililin gashin manzon Allah ƙwara ɗaya ya kasance hannuna, ya ce a habba ilayya, ya fi soyuwa gare ni minar duniya wa ma fiha, bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Kuma wallahi haka ne, sililin gashin annabi guda ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja. Kuma a wannan lokacin ma ai sahabbai sun gwada ma mutanen Makka cewa wane ne annabi, domin ko mutanen Makka sun turo da ɗan sulhu. Ɗan sulhun da ya zo ya ga nan makai ne ikon Allah, ya ga mamaki. Domin ko sahabbai sun gwada mishi in manzon Allah ya kako kaki zai zubar, ko kuwa ake kowannen su so yake caɓe wannan kakin ya shafa ma jikin shi. Ruwan alwalan manzon Allah ko kuwa ake kamar a halaka juna, kowa so yake ya ɗibi ruwan alwala annabi, sauran ruwan alwala annabi ya shafa ma jikin shi. Har yake koma yake musu, wallahi na zauna wajen manyan sarakunan duniya, na zauna wajen Kaisar, na zauna wajen Kisira, na zauna wajen Najashi, na zauna wajen mi, duka manyan sarakunan duniya na zauna gurinsu. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum wanda jama'a ta ke so ne suna girmama shi ba kamar yadda jama'ar Annabi Muhammad suke son Muhammad kuma suke girmama shi ba. Kaga ya daidai da faɗar Abu Sufyan, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ana gwada mini lokaci dai tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakatar da karatu, sai kuma gobe in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Akwai dai sanarwoyi, jiya mun yi sanarwa na gidajen talabijin ko da rediyo waɗanda suke sawa karatu, da kuma muna kira ga al'umma sai a tsare waɗannan lokutan. Daga yau sai ku tsare duk gidan rediyon da kuka ji yana wasa da sa wannan karatun, to ku tuhumce shi, anya ko akwai sunna cikin gidan rediyon ko gidan talabijin, domin akwai makiya sunna suna nan sun yaɗu, kuma ƙoƙari suke su ɓata duk inda ake yabon sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu kalla daga yau zuwa abin da ya gaba. Sa'an nan akwai mutane waɗanda suke nema a yi musu addu'o'i, musamman akwai wani ɗan uwa mu nan dattijo ne wanda ɗan uwan shi masu ɗaukan mutanen nan sun ɗauke shi, kuma har an fara magana da su na abin da za a bayar domin a ƙwato shi. Don haka muna bara addu'a ku uwa musulmi na Ubangiji Allah ya ƙwato shi ya koma yadda shi cikin iyali ne lafiya, da sauran dukkanin 'yan uwa musulmi waɗanda suke hannun waɗannan mutanen masu garkuwa da mutane. Muna roƙon Allah ya tsare muna ƙasashenmu da biranenmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu. Ya Allah, kai muna garkuwa, kai muna gambun tsari da waɗannan mutanen waɗanda suke hargitsa muna garuruwa, waɗanda suke garkuwa da mutanenmu, waɗanda suke ƙona garuruwanmu. Ya Allah, kai ne gatanmu, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Ya Allah, kai ke da ƙarfi, kai ke da iko. Ya Allah, ka isa muna. Ya Allah, ka kawo muna zaman lafiya a cikin garuruwanmu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka ba mu wadata. Allah, ka ba mu wadata. Allah, ka ba mu wadata. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, ka ba mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya. Ya Allah, ka biya muna dukkanin bukatocinmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.